Warahmatullahi wabarakatuh. Ya kuke a gida, ya gari, ya aiki? Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. To a yau kamar yadda kuke gani za mu yi cincin mai haɗe da kwakwa. Na ɗaya za mu kawo sukari mu zuba kamar kofi 2 ne, kawo 1.5. To kuma sai mu kawo ƙwai guda shida. Zan fasa su yanzu in zuba a ciki, bari in fasa in dawo. Yanzu kamar yadda kuke gani na fasa ƙwai guda shida, sai na kawo gishiri haka ɗan kaɗan na zuba shi. Gashi nan. Sai baking powder na sa cokali 2.5. Gashi haka. Babban cokali. Kuma sai in kawo gota guda biyu manya ne wannan. Gata na sa. Gashi na sa guda ɗayan ma. To sai in kawo yanzu gashi kamar yadda kuke gani, bayan na sa gota zan haɗa shi ya haɗu idan da ƙwan da garin da gishiri da suga da baking powder zan haɗa su su haɗu, sai sun haɗu sosai. In na cakuɗa za su haɗu, su haɗu waje ɗaya gaba ɗayansu. Yanzu kamar yadda kuke gani zan sa vanilla rabin haka dai, gashi nan daidai misali. To na zuba ta, sai in zuba madara irin wannan ta ruwa ta gwangwani, in zube ta gaba ɗayanta. Ɗazu na ce baking powder cokali 2.5, cokali 3 ne. To yanzu kuma zan zo in sa kwakwa. Ga ta nan na ɓare ta, na kankare ta, sai mu sa ta duka. Gashi nan. Idan na sa ta kuma zan zo sai in cakuɗa shi, shi ma ya haɗu. Idan ya haɗu in ya so sai in zo in ci gaba da sa sauran kayayyakin a ciki. Kun ga yanzu gashi haka ina haɗa shi yana haɗuwa. Yanzu gashi zan zo tun da na haɗa shi ya haɗu, sai in zo in zuba gari. Wanda zai auna da kofi zai auna kamar kofi 8, kuma wanda zai auna da kwano sai ya auna kwano guda, kwano ɗaya na fulawa. Zan ci gaba da haɗa shi har sai ya haɗu. Gashi nan da hannu nake kwaɓa shi saboda ba zai kwaɓu da wani abun ba, bai cin hannu. Gashi nan haka har sai ya kwaɓu. Gashi kamar yadda kuke gani zan sa Mirinda kaɗan ba da yawa ba. Zan sa ta don ta ba shi kala. Haka. To yanzu sai Zan sa ruwa ɗan kaɗan ba da yawa ba.
Ruwa ɗan kaɗan.
Gashi nan. Kaɗan shi ma zan sa ruwa. Sai mu ci gaba da haɗawa har sai ya haɗu. Gashi nan mun haɗa shi ya mun kwaɓa shi ya kwaɓu waje ɗaya sosai, bai yin danƙo. To za mu zo har mu gyara shi, sai mu zo wajen yayyanka shi kafin mu soya insha Allah. Yanzu kamar yadda kuke gani na ɗauke shi a hankali na mai haka, sai in zo in mai haka hallau. Idan na mai haka a hankali ba zai haɗe ba. In kuma kin ga yana cafke miki to kin sai ki ɗan sa mai kaɗan. Amma kuma dai in dai kika murza shi kamar yadda muka yi a bidiyon nan, za ki ga yayi. Kuma sai ki yanka shi haka. Gashi. Bismillah. Gashi kun gani yana yankuwa. Idan na gama sai in sa shi a roba. Kun gani ya yayyanku. Gashi nan na sa shi a roba. Gashi haka. In dai kin yi shi yanda muka sassa kayan komai da komai, in za ka yi rabi sai ka daidaita kayayyakin. Sai ka daidaita komai da komai wanda muka sa a ciki. Gashi nan. Kun ga muna yayyanka shi. Haka zan ta mai har sai na gama. Gashi kamar yadda kuke gani haka mun sa shi a mai bayan mun yayyanka shi haka. Sai ka ke yi kana sawa a mai, daman ka bar man ka yayi zafi, to kin ga da yayi haka sai ka juya shi. Gashi nan da mun yayi ja mun juya shi, kun ga kalar shi. Masha Allah. Yanzu kun gan shi haka mun tsame shi. Gashi haka. Ya yi ta ko'ina ya gasu. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani mun kammala, mun zo mun sa shi a kwano. Gashi haka yayi. To ku danna subscribe kuma ku yi min sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Kuna tare da YouTube ɗin Fatima mai suna Fatima Muhammad a cikin YouTube channel. Ku danna subscribe kuma ku danna like idan yayi muku, kuma ku yi min sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Bye bye, sai kun sake jin mu insha Allah.